إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da shigowar wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani, watan rahama, watan sallah, watan azumi, watan zakka, wata mai girma da ɗaukaka a rayuwar musulmi. Mun yi ta addu'a, mun yi ta roƙo, mun yi ta shauƙin wannan watan ya zo, ga Allah ya kawo muna shi. Don haka a yi azumi da ikhlasi, a yi azumi, a yi ibada, a yi sadaka. Ka samu kwanaki da zaka keɓe na karatun Ƙur'ani, ka samu sadaka da zaka yi, ka samu duk wani aikin taimakekeniya. Watan da ake rufe shaidannu, ake ɗaure shaidannun aljannu, watan da ake buɗe ƙofofin aljanna, watan da ake rufe ƙofofin wuta. Kowa ya yi ƙoƙari ya dage ya samu abin da ya samu na ibada a cikin wannan watan mai albarka. A kowane wata na Ramadana mukan gabatar da shiri da ya shafi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan shi. A shekara 3 da suka wuce mun yi shiri da muka samu abin koyi, wanda muka kawo irin alaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan shi, alaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da makwabtan shi, alaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayin shi, alaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan shi. Muka ɗauko abin koyi ciki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi mu'amala da irin waɗannan mutanen da muke da su yau. Muna da 'yan aiki a gida, muna da 'ya'ya da muka haifa, muna da makwabta, muna da abokanin zama. Muka fidda abin koyi. Shekara 2 da ta wuce mun yi babban gida, inda muka ɗauko matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya bayan ɗaya, muka yi magana game da su, muka ɗauko irin darasin da ake samu a rayuwarsu. Shekarar da ta wuce mun yi irin wannan shiri na 'yan aljanna, inda muka ɗauko asharatul mubashsharuna bil janna, muka bi su ɗaya bayan ɗaya, muka karanta tarihin rayuwarsu da darussan da muke ɗauka. Yau kuma ga mu a wannan shiri da muka samu suna Masoya Ahlul Baiti, inda za mu yi magana game da Ahlul Baiti na watan 'yan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falalarsu da ɗaukakarsu a musulunci. Na farko, su wane ne Ahlul Baiti? Sannan za mu zo mu yi magana falalarsu da ɗaukakarsu. Sannan za mu zo mu karanta tarihin wasu daga cikinsu domin mu ga irin darussan da za mu ɗauka a rayuwa. Wannan shine shiri na farko. Don haka shiri na farko zai mai da hankali game da su wane ne Ahlul Baiti. Su wane ne Ahlul Baiti? Na farko, ana cewa Ahlul Baiti kuma ana cewa Alu Muhammad ko Alul Baiti, dukkanin ana cewa Ahlul Baiti, ana cewa alu, dukkanin wannan kalima ahalu da alu. Malamai sun ƙara wa juna sani akan asalin kalima alu. Don an ce Ahlul Baiti, iyalan gida, kowa ya sani. To ita alu ya take? Kashi na farko na wasu malamai sun ce alu ita ma kamar ahalu ne, watan daga ahalu ne, kalima ɗaya ne, ahalu ne, sai aka yi ibdalin ha'un. Mun ji ahalu kalima harafi uku ne, da hamza da ha'un da lamun. Sai aka yi ibdalin ha'un sai ta koma hamza, sai ya koma a'alu, sai ya kasance ya yi wahala a harshe. Sai hamzan nan da aka yi ibdali daga ha'un aka mishe ta hamza, sai aka koma canza ta sai ta koma madda, sai ya koma alu. Don haka a wannan ra'ayin alu shine ahalu. Don haka ahalu ne ya canza kama. Dama kalmomin Larabci a sarfu sukan canza, a ce asalin kaza kaza, sai ya canza. Don haka wannan ha'un ta canza ta koma hamza, sai koma a'alu. Sai kuma wannan ya yi wahala faɗi, sai wannan hamza ta canza ta koma madda, ta koma alu. Wasu malamai suna ganin a'a, Alu daban da ahalu. Abinda alu an samo shi mai zaman kanshi ne, kalma ce an samo ta daga ala ya ulu, watan yadda al'amari ke komawa. Yan ce ala ya ulu, shi al ɗin mutum suna dawowa gare shi ne. Duk inda ka je ka dawo, yan ce iyalin gidan wane, to shi ne babban, wata suna da alaka da shi. Ba za ka samu wani mutum a Kano ba zaune ka ce iyalai ne na China, ka zo wasu 'yan China kawai wanda ba su yi kama da shi ba, ba yaren su ɗaya ba, ba komin su ɗaya ba, ba kala fata su ɗaya, ka ce iyalai ne ne. A'a, yan ce alu to ana nuhin waɗanda suke komawa. Daga nan aka samu irin su ma'al, irin su ta'awil, hadha ta'wilu ru'yaya, inji Annabi Yusuf. Wannan shine ƙarshen lamari inda mafalki na ke koma. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafalki, da ya zo bayan an kawo ƙarshe da iyaye ne da 'yan uwa ne su yi mai sujuda, sai ce hadha ta'wilu ru'yaya. Watan duk wannan kisar da aka ɗauko, wancan mafalkin ga inda ta ƙare. Wannan shine hal yantaziruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wilu. Suna jira illa su ga haƙiƙanin lamarin nan da annabi ya zo da shi na game ranar alkiyama, radda za su ga haƙiƙani ne, watan ƙarshen abu shi aka ce ma'alu. Daga nan ma aka samu kalmar al'awwal. Yan ka ce al'awwal na ɗaya, watan duk inda ka je da adadi sai ya dawo ma ga al'awwal. Yanzu misali in ka ce wannan athani na biyu ne, da ka faɗi athani to an san akwai al'awwal. Watan duk inda ƙida yake na adadi yana dawowa ga al'awwal, don shi aka ce mai al'awwal, min ala ya ulu, gare shi lamari ke dawowa. Don haka in ka ce na asabi'u ashara, na 17, da ka ce na 17, ka ambaci na 17, amma mai hankali ya sa akwai na ɗaya. In babu na ɗayan ba za a yi na 17 ba, lamari ya dawo ga gare shi. Haka al'awwal shine adadi. In ka ce na 1000, to za ka ce akwai na ɗaya. In an cire na ɗayan ba za a yi samu na 1000 ba, zai dawo na 99. Kuma da an ce na 999 kuma akwai wani na ɗaya. Shi na ɗaya babu yadda za a yi a canza namba ɗaya in dai akwai adadi. Duk adadi gare ta yake dawo, duk lodi gare ta yake dawo. Yanzu in kana da miliyan 1, in ka cire ɗayan to ka cire na miliyan 1, amma na ɗaya yana nan. Don kana da 999. In ka koma cire ɗaya, ka cire na 999, na ɗaya da yana nan, har sai ka dawo biyu kaɗai. Da ka ce biyu akwai na ɗaya, da ka cire shi kuma akwai na ɗaya. Don shi ake mai al'awwal, gare shi lamari ke koma. Don haka wasu na ganin alu shi ma ya samu, dukkaninsu sun samu daga ala ya ulu ne. Duk an nuna maka cewa alu, abinda ake nufi da alu shine an ka ce alu Muhammad, waɗanda suke da alaka da Annabi Muhammad, wanda duk darajar su da ɗaukakar su tana dawowa ne ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce musu alu Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Amma wannan bambanci ne kawai na malaman lugha da suka ambata, amma da kalimar alu, alul baiti ko alu Muhammad da Ahlul Baiti duk ɗaya ne, ana nufin waɗanda ke da kusanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Alƙur'ani ya kira su da Ahlul Baiti, ya kira su da alu, dukkanin shi ya kira su da haka. Misali a cikin Suratul Ahzab Allah yana cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah yana son ya tafiyar muku da kazanta ne ya ku ahlal baiti. Sai Allah ya kira su nan da ahlal baiti. Kaga Allah ya kira 'yan gida, 'yan gidan Annabi da Ahlul Baiti. A wasu wurare Allah ya kira ya amfani da kalima alu, kamar a cikin Suratu Ali Imran Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Nan sai Allah ya amfani da kalimar al. Allah ya zaɓi Annabi Adamu da Annabi Nuhu da alu Ibrahim. Shi ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Allah ya zaɓi iyalan gidan Annabi Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. Kalimar al bambanci da kalimar ahal, ba za a face ma aliwa ne ba sai ka kai babba, daɗa babban ƙwarai ko babban banza, dukkan ana amfani da shi. In dai ka kai babba kan riku sai a ce aluwa ne. Misali kaga nan cikin Qur'ani Allah ya faɗi wannan, ya faɗi Annabi Ibrahim da Annabi Adam, ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan, sai ce wa ala Ibrahim. Allah ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim. Wannan ya nuna Annabi Ibrahim babba ne, ba ƙarami ba ne, don shi aka ce iyalai ne, kowa ya shiga ciki. Wa ala Imran, Allah ya zaɓi iyalan gidan Imran, wannan ya nuna babba ne. Amma wata ana amfani da kalimar al ga wanda ba haka, wanda ke babba ne amma na sharri. Kamar Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Watan iyalan Fir'auna sai suka haɗu da mummunan azaba. Kaga Fir'auna don babba ne amma babban banza, don haka sai aka ambatai. Wayanda suka bi shi fa sun fi kowa zama banza, ba su isa ambace su ba. Don shi kissar Fir'auna sai dai ambaci Fir'auna, ambaci Hamana, ambaci Karuna. Amma saura fa alu Fir'auna wayanda ake wa azaba, su sun zo a banza sun koma a banza.
In za a faɗe su dai a faɗi babban nasu, a ce alu Fir'auna, su iya alu Fir'auna ne. Amma ba a ce ma wanda yake mutumin da yake ba babba ba ne, mafi yawa ba a cewa alu kaza. Mutumin da ya yi wani abu ake ce ma alu. Misali kamar kaga lokacin da an kawo sadaka, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, an kawo ma Annabi sadaka, sai ya ce Allahumma salli ala ali fulan. Lokacin da Abu Aufa ya kawo, ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Wannan yana nuna an ce alin wane, to shi ma yana shiga ciki. Ala kulli halin, wannan duk ya nuna muna aluwa ne masu kusanci da shi ne. Don haka da an ce alu Muhammad, kai ka san ana nufin waɗanda suke da kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga ya Allah ya ba mu labarin alu Ibrahim, Allah ya ba mu labarin alu Imran, a wata sura Allah ya ba mu labarin alu Lut ma, illa mar'atahu najjayna, illa ala Lutin najjaynahum bisahar, cikin Suratul Qamar. Kaga shi ma Annabi Lutu an ce alu, shi ma Fir'auna da aka ce alu, sai aka na kusa da shi ne ma'abuta shi. Don haka da an ce alu Muhammad, yanzu in kana salati ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka san ali Muhammad da ka faɗi cikin nan waɗanda ke kusanci da shi ne. To yanzu mun dawo ga su alu Muhammad ɗin, su wane ne su alu Muhammad ɗin nan da ake so a sani? Alu Muhammad ɗin nan da ake so a sani, malamai sun yi saɓani akan su akan ƙauli huɗu. Na farko, wasu na ganin Banu Hashim ne, yan uwan Annabi na jini kawai, in takaita ma, yan uwan Annabi na jini. A shiri na gaba za mu zo mu yi bayani kan kawai Banu Hashim, su wane Banu Hashim, ya Annabi ya haɗa alaƙa da su. Na ɗaya kenan. Wasu malamai suka ce a'a, waɗanda alaƙa alul baiti su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wacce aya da muka karanta ta Suratul Ahzab, inna ma yuridullahu liyutahhirakum, inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Su kuma malamai na farko da suka ce yan uwan shi na jini ne, saboda hadisin da za mu zo mu karanta a shiri na gaba. Kauli na uku, wasu suka ce a Ahlul Baiti shine duk muminai wanda suka bi Annabi. Kashi na huɗu suka ce a manya manyan masu jin tsoron Allah. Amma wannan na uku da na huɗu wasu malamai sun kuskurantar da su, don za mu zo mu ji akwai wani abu da ya keɓanci alu Muhammad, kamar ba su cin sadaka. In ka ce duk mutumin kirki alu Muhammad ne, to kaga in ka zo aka ɗauko sadaka sai dai a ce ina mutumin banza a bashi, saboda mutumin kirki alu Muhammad ba su cin sadaka, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Haka kauli mafi inganci, alu Muhammad kashi biyu ne. Banu Hashim, yan uwan shi na jini, ana ce musu a iyalan shi, sannan kuma matan shi ana ce musu iyalan shi. Kuma wannan Qur'ani ya nuna haka, hadisai sun nuna haka, kamar yadda za mu yi bayani a halka ta gaba. Don haka da an ce alu Muhammad, yanzu abin da wannan shirin namu yayi, kaji menene alu, me bambancin alu da ahal, kaji yadda ake amfani da kowace kalma ciki. Sannan kuma mun takaita cewa alu Muhammad su ne gida biyu: na farko 'yan uwan shi na jini, na biyu kuma 'yan gidan shi. Kuma ko yau aka yi haka, aka ce iyalan gidan wani, to kasa ana nufin matan shi da 'ya'yan shi. To amma shi ta'arifi na al, har 'yan uwa sun shigo, wanda a shiri na gaba insha Allah za mu yi bayanin su wane ne Banu Hashim, su wane ne sadaka ta haramta gare su da ake ce musu alu Muhammad. Ina fatan mun fa'idanta da abin da muka saurara a wannan shirin. Kuma wannan shirin, kamar yadda bayani, sunan shi Masoya Ahlul Bait. Za mu ji yadda ake soyayya ga Ahlul Baiti, za mu ji su wane ne wa'annan Ahlul Baiti. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure mu Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Sai mun haɗu a shiri na gaba. A sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.